Ba zan taɓa iya daina son ka ba, Usman. Yau zan nuna maka irin son da nake maka, Usman. Zan iya kashe kaina, Usman.
To Allah shi aka ake sai ka bari a hankali a hankali nan ka fara su.
Usman! Wallahi akan san ka zan iya kashe kaina, Usman.
Da Allah ki kashe, da Allah ya guri, da Allah Khadija.
Me yasa zaki sa wuka a fuskarki? A ciki ya kamata ki caka. Da ba kin mutu da na wuta, dan na tsane ki, bana son ki.
Soyayya halitta ce, sa kai nishaɗi idan kai dace. Saɓanin hakan za ta
Ta makaranta tun da za a ce ba a gama girki ba. Haba da Allah.
Washin wahala ne.
Khadija. Me yake a nan wurin kuma? Ke da an je an gama miki treatment a asibiti, abin ki wuce gida, me yake a ƙofar gidanmu?
Yana tun ɗazu nake nan a zaune nake jiran ka, in ga fitowanka.
Kike jira na?
Ka san ba zan taɓa iya tafiya gida ba in ban ga Usman ba.
Aba Khadija. Aba, ke da muka je asibiti aka miki treatment din ciwon nan naki. Abin ki wuce gida kuma kin zo ƙofar gidanmu kina maganar Usman. Fi sabilillahi. Aba, wani irin Usman da Allah?
Yayana, don Allah ka taimaka ma rayuwana. Ka tausaya ma wannan zuciya. Ka ga Usman ko da a ce zuciyata za ta yi sanyi.
Khadija. Haba dan Allah, ya kamata ki makanki faɗa, Khadija. Wulakancin yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban, na citta daban, na wane ne daban. Khadija, ki makanki faɗa mana, ba ki da zuciya ne, Khadija?
Yayana, in ban ga Usman ba, ba zan iya komawa gida ba. Ina so in kalla ko da a ce fuskar shi ne. In kalla cikin ƙwayan idon shi. Ko da a ce zuciyata za ta yi sanyi.
In kika yi haƙuri, In kika yi haƙuri gobe za ki zai zo makaranta ya ki gan shi daga nesa aiko.
Ni ba sai mun je makaranta ba, yau nake so in gan shi.
Ka gaskiya ni ba zan iya kai ki gidan su Usman ba, kawai ki yi haƙuri ki je gida dan Allah, Khadija. Saboda ko da na kai ki wallahi ƙara wulaƙanta ki zai yi wallahi.
Ni duk wulaƙancin da yake min ni ba na gani face illa zuciyata daɗi take min. Zuciyata ba ta jin haushin Usman.
Daɗi take miki zuciyarki?
Eh.
Khadija, dan girman Allah. Kana je ƙasa dan Allah Khadija, dan girman Allah. Ki yi haƙuri dan girman Allah ki sa ki je gida da Allah. Gobe sai ki gan shi aiko. Kin ga na je miki har ƙasa dan Allah.
Yayana, don Allah, dan darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka taimaka min zuciyata. Ka nuna min gidan su Usman. Ko da zuciyata za ta yi sanyi.
Khadija, abu ɗaya da zan iya miki. Ba zan iya raka ki gidan su Usman ba. Sai dai in kwatanta miki gidan su Usman. Sabida idan har muka je da ki, ba zan iya jurar ganin irin wulaƙancin da zai miki ba.
To shikenan, na yarda yayana, ka kwatanta min gidansu. Ni ko da na je ya wulaƙanta ni, zan ji daɗi. Ba zan taɓa ganin baƙinsa ba a rayuwana.
Za ki ji daɗi?
Har abada.
So gida na 10 nan shine gidan su Usman.
To yayana, na gode.
Kin gane? So da Allah Khadija, idan kika je da Allah, duk abin da za ki yi, ki yi shi daga nesa nesa.
Ni na gaya maka ko me zai min, ni ba zan ji komai a raina ba face farin ciki. Na gode. Na gode.